Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Me sunanki?
Hauwa.
Hawwa.
Habib.
Hawwa Habib, shekarun ki nawa?
24 ko 5.
To, a ina kike da zama, mace unguwa ne?
Galadanci.
To, yanzu ga kina a wannan guri na 'yan sanda, me ya faru a taƙaice za ki gaya mana?
A taƙaice abin da ya faru, ni dai kawai abin da zan iya tunawa, na ga mijina kamar jikinsa da jini haka, ya kai ni gidan gon babana ya ce a ɓoye ni.
Me ya faru aka ce ɓoye ki?
Ko me ya faru? Wani zubin a hankali na, wani zubin in ga kamar ba daidai ba.
To, me ya faru kika bar gidan? Me ya faru kika bar gidan?
Gani yayi kamar an biyo ni. Dama tun kwanaki nake gaya masa, nake ce masa ina gane gane, sai a zo a dinga daddanne ni, a danne min nan ɗina da nan ɗina. Ina gane gane a gida.
To, me ya faru da kuka faɗa a gidan?
Da wa muka yi faɗa? Yara na gani guda biyu.
Da waye da waye?
Yara na.
Yi mana bayani, kun ga ba ma gurin abin ya faru, yi mana bayani.
Yara na ne na ga sun biyo ni. Maza za mu faɗa da shi, na kira shi na gaya masa.
Da waye da waye yaran?
Da Zuhra da Irfan, da Zuhra da Yusuf.
Ina jin ki, suka biyo ki?
Suka biyo ni.
Da me suka biyo ki?
Ni ko wuƙa ce ko menene?
Na?
Kamar wuƙa ce ko menene?
To.
Shikenan sai na kira shi. To, na daɗe ina gaya masa abubuwan da nake gani. Dan shi ma canjawa yake yi, har sai ya zo kamar da kofato ƙafafuwansa da abubuwa kamar an ɗaura masa bam. In na gaya masa sai ya ce wai ba a hayyaci na yake ba. Na gaggaya masa, na gaggaya masa, to baya ɗauka. Ni kuma kawai ranar da na gaya masa na ga bai yadda ba, kawai sai na fita. Ni tafiya ta gida. To baban mu ba ta son auren. Shi yasa da na je gida ban gaya mata ba, kullum cewa take.
‘Ya'yan naki da kika ce sun yi faɗa da ke, me suka yi miki, kai kuma me kika yi musu?
Wallahi ba abin da suka yi.
To, ke me kika yi musu?
Wallahi ban sani ba.
To, kika ce sun biyo ki da wuka?
Wallahi haka na gani.
Dawa dawa?
Na ce da Yusuf da Fatima.
To, daga nan fa?
Daga nan na ce maka sai na fice na tafi gida. Na je take tambaya ta me, na ce mata ba komai.
Bayan Yusuf da Fatima, waye a gidan a lokacin da abin ya faru?
Ba komai, dama ƙannensa sun zo su uku sun taya ni kwana, ƙannen baban Irfan.
A aka ce akwai wata guda ɗaya.
Wace ce?
A gidan, ko Aisha?
Oho, umma da ita tana.
Ita kuma me ta yi?
Ba abin da ta yi, ni dai na bar su a gidan wallahi.
To, Allah ya kiyaye.
Amin ya Allah.
Menene sunanka?
Sunana Ibrahim Haruna Aminu.
Shekarunka nawa?
39.
A ina kake da zama?
Diso.
To, ba mu labari, ya kuke da wannan matar da ake zarginta da kashe 'ya'yanta guda biyu?
Mata ta ce, kuma wannan yara guda biyu 'ya'yana ne.
To, ba mu labari me ya faru?
Yawwa, ta kira ni da safe misalin ƙarfe 9:55. Ta gaya min cewa ga wasu sun zo gidanta za su kashe ta. Na ce suwaye? Ta ce mace biyu, namiji ɗaya. Na ce suwaye, ke da waye a gidan? Ta ce ita kaɗai ce. Na ce ina yaran? Ta ce ai yaran su ne waɗanda za su kashe ni. Sai na ce Hauwa, ki ci gaba da addu'a, saboda dama a washi kafin washigar ranar na so jin kalamanta, alamun ba ta cikin hayyacinta, tana maganganu na rashin wanda dai ba mutum ne mai hankali zai yi su ba. Saboda haka sai na ce Hawwa'u, na ce ke addu'a, ga ni nan kuma zan zo yanzu da an ɗauke ruwa. Saboda haka bayan minti 5 sai ta ƙara kira na, sai ta haɗa ni da yaran. Ƙaramar ta so min magana, ta ce abba ina so a bani bobo. Na ce shi ne umman ki ta ɗauko miki a wardrobe ɗina. Sai babban shi ma ya karɓa, ya ce abba a bani ni ma. Na ce kai ma a baka. Sai ta kashe. Daga nan na taso na taho, mota ta ta lalace a hanya. Na yawa aboki na ya zo ya ja ni, muka mota gurin gyara, na ƙara so gida. Na shiga na gaida mahaifina, na shiga gidan na ƙwanƙwasa, na ji shiru. So haka da na samu kulli na na buɗe, shine sai na tarar da abin da ya faru, na tarar da yara kwance cikin jini da kuma ragowar guda ɗaya wadda take ita bata rasu ba, sai sara a jikinta. Na koma gidanmu da sauri, na je na kira.
Waye ya aikata wannan nan?
Yarinyar da na tara a gurin ta faɗa, ta ce ina shiga abin ta gaya min cewa an ta Hawwa'u ta kashe su.
Wace ce ta Anta Hawwa?
Ita ce mahaifiyar tasu kenan.
Ita ya kuke da Anta Hawwa da?
Mata ta ce. Saboda haka sai ita wannan yarinya wadda take kanwace a gurin ta, cousin sister ɗinta ce take riƙonta, sai ta gaya min, ta ce an ta Hawwa'u ta kashe su, ni kuma ta sassare ni. Sai nake tana iya, ta ce ta rufe gidan ta fita.
Saboda haka sai na koma gidanmu da sauri, na je na gaya wa mutanen gidanmu, aka taho gaba ɗaya, aka zo aka ɗauki yaran, ita kuma wannan aka da niyyar kai ta asibiti, su ma aka tafi da su asibiti. Sai na fita, yan uwana hankalinsu ya tashi, sun ɗauko makamai, sun ce suna ina, su ma za su yi mata wannan. Sai na tafi gidan da mahaifiyarta take, sai na tadda ita a ɗakin mahaifiyarta suna zaune suna hira da mahaifiyarta. Nake ga mahaifiya abin da ya faru, mahaifiyarta su ma kuka, ita ko tana ta tambaya ta menene yake faruwa.
To yanzu a ganin ka, wannan aika-aika da ta aikata, me yasa ta aikata haka?
Gaskiya ta fita daga cikin hayyacinta ne, dan in tana cikin hankalinta uwa ba za ta kashe 'ya'yan da ta haifa da cikinta ba.
Ita ta kashe su?
Haka yarinyar da na tarar ta faɗa.
To kai daga abin da ka gani da kuma yanayin da kake ciki, ita ta kashe su?
Na tabbatar, saboda abin da take ta fita daga cikin hankalinta.
To yanzu gashi wannan abu ya faru. Kafin wannan lokaci, shin akwai wasu abubuwa da ta nuna alamu na wani abu da na cewa za ta aikata haka ɗin ne, ko kuma ya abin ya yake?
Ba ta nuna alamun za ta aikata wani abu, amma dai ana gobe ranar, tunda ba a gidanta zan kwana ba, na je na bata kuɗin cefane, na fita, ita rako ni, amma dai ta nemi maganganu tana cewa kana cikin hayyacinka ko? Nace me kike gani? Tace lafiya. Ni ko kana cikin hayyacinka? Ni fa ina ganin wasu abubuwa. Sai nake cewa me kike gani? Sai tace ban sani ba ni dai. Sai nace to shikenan, zan zo da safe. Shine abin da na san cewa ta gaggaya min alamu da na san cewa ba a cikin hayyacinta take ba. Shine abin da ya faru.